Amma mu abin da muke ƙara bawa Abba Kabir shawara, zaɓaɓɓen gwamna, jagoran APC namba ɗaya, ka yanke hukunci, ka daina sauraron, tunda misali in har ba za su iya haɗuwa su ce ga wane ba, to duk ka shafe su, kai ka duba cancanta. Wallahi ko mu da muka ce Murtala Sule Garo, cancanta muka bi, ba maganan me za a samu ba, a'a, maganan tsiran dimokuraɗiyya da tsiran gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ita siyasa al'umma take nema. Shi yasa wani mawaƙi da ya ci ya ƙoshi ya ce yawan mutane shine kasuwa. To Abubakar, wato tsofaffin jagororinmu na APC sun kasa fahimtar wane yanayi suke ciki. Yanzu jam'iyyar APC fa ta mutum ɗaya ce, Abba Kabir Yusuf. Da idan Abdullahi Abbas yana cewa ta mutum uku ce, Gwaggo, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗan sarki, yanzu ba haka ba ne. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta mutum ɗaya, wato shine gwamnan Kano zaɓaɓɓe. Kuma mu muka ce dama ai zamani kowa da nasa, yanzu zamanin sa ne. Kaga wannan ai ya zama abun kunya a ce an yi taro wajen fidda ɗan takara a kasa fitar da mutum ɗaya, sai a ce da wane da wane sun ce wane, da wane da wane sun ce wane, da wane da wane sun ce wane. Kaga har yanzu ba mu da haɗin kai kenan.
Hakan ya fito fili irin zarge-zargen da ake jam'iyyar taku ta rarrabu gida-gida, har ya zuwa yanzu ba a kai ga haɗewa ba.
Ai shugabannin har yanzu ba su san annabi ya fakku ba. Kuma in ka duba ko rabe-raben da aka ce wane sun ɗauki wane, wane su sun ɗauki wane, misali yanzu in ka ce Rabi'u Suleiman Bichi, Rabi'u Suleiman Bichi nan ƙatuwar kujera ce da shi a gwamnatin tarayya, shi ne shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, babban darakta ɗaya kenan. In ka ɗauki Kabiru Alhassan Rurum da aka ce shi ma an ɗauke shi, ɗan majalisa ne na tarayya mai ci, zaɓaɓɓen ɗan majalisa na tarayya. Kar ka manta mu musulmi ne. Annabi ya ce la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Murtala Sule Garo menene shi? Tunda aka yi zaɓe ko ma sun ba a bashi ba, amma wannan yana ɗan majalisar tarayya, ka zo ka ce a karɓe wannan, baka da imanin da zaka so ɗan uwanka, a ɗauke kujera a bashi. Wannan yana zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya, ka ce a karɓe waccan kujera ga wani wanda baya komai. Kuma wanda baya komai ɗin nan abin da yake yi kakaf faɗin jam'iyyar APC, har waɗanda aka naɗa ministoci, ba wanda yake kwatanta irin abin da yake. Saboda haka ya kamata su sani lokaci yayi da ya kamata su farka. Kowa kwano ne a hannunsa. Duk ɗan APC komai girmansa a yanzu mabaraci ne, domin yana riƙe da ƙoƙonsa a ƙofar gidan Abba Kabir Yusuf, jagoran APC na jihar Kano, yana jiran umarninsa. Duk abin da Abba ya ce a yi yanzu shi ake saurari. Yanzu jam'iyya ba ta mutum uku ba ce, jam'iyya ta mutum ɗaya ce, an tsaftace ta, ta koma ta mutum ɗaya. To ya kamata su ma su zama murya ɗaya. Ko shi Abba Kabir Yusuf ai zai rena su a ce an wayi gari wannan jigajigai tsofaffin shugabannin su zauna. Ya kamata a tashi da zummar mutum ɗaya, shi ma sai su girma idan su ya yarda cewar lalle da gaske suke, sun zo su taya shi aiki, ko kuma shigowarsa APC lalle ya samu abokan aiki waɗanda ba su da son zuciya, suke da son kansu, suke da son junansu.
Ana gani wannan ta ƙara fitowa fili, Abba ba shi da jan wuyancin da zai iya samar da a kowace kujera a duk sanda ake buƙatar ta. Wataƙila shine dalilin da yasa aka dinga bashi wa'anda aka bashi a wancan lokacin da yake cewa ai ba shi yake yin muƙamai.
To na farko ka san akwai fulatanci. Idan mutum ba fulatani ne, ko da zai yi jan wuya, ai ka duba jan wuyar da yayi ya kawo yanzu, wannan ma ya kamata ka girmama shi kuma ka ga ƙoƙarinsa. Amma shugabanci ana buƙatar duk lokacin da mutum, ai mu yanzu ma shawara zan bashi, ya kamata ya yanke hukunci, ya ma daina saurare. Na farko yanzu shi aka zaɓa, shine zaɓaɓɓen gwamna, yanzu kuma shine jagoran APC, babu ya shi a cikin APC, ya tsaya duk abin da ya taso ya yanke hukunci.
Amma ya kalli me al'umma suke cewa, kuma mutanen da duk ake magana, waye ya samu mafi rinjayen mutane wajen faɗa alheri. Kuma ko ba a faɗi haka ba, na tabbata Abba Kabir Yusuf, duk wani ɗan siyasa da ke jihar Kano ai ya san shi, ya san matsayinsa, ya san nauyinsa, ya san wanda zai bashi gudunmuwa, ya san wanda ba zai bashi gudunmuwa ba, ya san wanda in ya naɗa shi magani zai sha ko abinci zai ci kawai akan kansa da iyalinsa, ya san wanda in ya bashi ₦10 sai ya ɗauko wata goman a aljihunsa ya haɗa ya raba wa mutane. Yanzu yanayi muke, ka duba ka ga yanayin da muke ciki, fita fa ake ta yi, fita ake ta yi jama'iyyar. Duk wanda ba zai gaya maka wannan ba, kowaye a jama'iyyar APC, sunansa ɗan baki da kunu, in ji wa? In ji Baba Ganduje. Domin ɗan baki da kunu shine yake magana bai san abin da yake faɗa ba, mutane sun san bai sani ba, shi kuma yana ganin ya sani. Amma mu abin da muke ƙara bawa Abba Kabir shawara, zaɓaɓɓen gwamna, jagoran APC namba ɗaya, ka yanke hukunci, ka daina sauraron, tunda misali in har ba za su iya haɗuwa su ce ga wane ba, to duk ka shafe su, kai ka duba cancanta. Wallahi ko mu da muka ce Murtala Sule Garo, cancanta muka bi, ba magana me za a samu ba, a'a, maganan tsiran dimokuraɗiyya da tsiran gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ita siyasa al'umma take nema. Shi yasa wani mawaƙi da ya ci ya ƙoshi ya ce yawan mutane shine kasuwa, a raba shi da tarin rumfuna. Duk inda Murtala Sule Garo yake, ka san abu ne na al'umma, kuma kowa ya ci gashinsa ba hayaƙi. Duk wanda yake APC shine ƙaramin su, shine babban su, saboda me? Ya tsaya ya kula da mu'amala wajen kyautatawa al'umma da sauraron su da yi musu abin da ya dace.
Wai idan a misali wa'annan mutane guda ukun da aka aikewa da mai girma gwamna, idan ya zaɓi wani saɓanin Murtala Sule Garo, ya kake ganin tafiyar jam'iyyar taku, musamman ma ga kakar zaɓen shekarar?
To ai sun ƙara haddasa fitina. In ka tura mutum uku, shi kansa gwamnan ai kamar rami ka gina masa mai zurfi. Shikenan, in ya ɗauki wane, sai wane ya riƙa kallonsa a matsayin cewar baya son shi. Ka san siyasa, tunda son zuciya, in ba ma dan son zuciya ba, Abubakar, kamar yadda na baka labari a baya, kana da abin yi a cikin jama'iyya, a gwamnatin tarayya, me za ka yi da tunanin cewar sai ka rufe? Ka duba fa sahabbai, ana yaƙi, mutum yana jin ƙishin ruwa zai mutu, amma sai ya ɗauko ruwan ya ba wa ɗan uwansa, ya ce ka fi ni buƙata, ka sha. Jifa yake kamar zai mutu. Sai mun yi magana ko mu ce mu al'umma annabi ne, musulmi ne, amma ba mu san meye ma musuluncin ba, ba mu san meye son juna da ƙaunar juna ba. Jama'iyya in ta haɗa ku kuna mu'amala, kamata ya ku ɗauke shi kamar wato tsatson ku ɗaya, ƴan uwan juna ne. Wanda bai samu ba a ce ya kama, wanda ya samu ya riƙe abin da yake. Abu ne na kama kama, na tara tara, al'umma ake nema. Lokaci yana ƙurewa. Yanzu ka duba zaɓen ma shaura wata nawa? Wata 7 ne da 'yan kwanaki za a shiga zaɓen, bai fi wata 8 ba tsananin ta fa za a zo a yi zaɓe. Kuma kowace jama'iyya kikkimtsawa take, kuma kowa neman makoma yake yadda zai samu. Ai wani ɗan siyasa ya ce ko rawa ma tana da aboki. Saboda haka ina ba su shawara, tsofaffin jagororin nan ya kamata su tsaya su natsu, su farka daga bacci mai nauyi da suke. In ba haka ba, to mu 'yan taya arziki ne, domin su suka san daɗin dimokuraɗiyyar, su suka san su manyan gidaje a Abuja, su manyan motoci, su kwashi manyan kuɗaɗe. Wallahi mu 'yan taya arziki ne, shi yasa muke natse, muke iya hango abin da ba sa iya hangowa. Amma in suka sake, tasu za ta fi ɓaci, za ta fi lalacewa, domin su ne ba su iya komai ba sai yawon Abuja, sai jiran appointment na shugaban ƙasa. Wannan shine a taƙaice, Abubakar.